Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drum Beat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a lokacin da Maryamu ta saki ranta, take cewa na tabbata zan samu ɗan sassauci, da ƙila an min laƙabi da Maryam mai sata. Gara wace kowace kalma da wannan kalma ta sata ko ta zina. Na tsani wannan kalmomin a rayuwata. Kafin mu sha kwanar gida sai Garba ya dakatar da ni ya gargaɗe ni da cewa kada in kuskura in ce da shi muka je neman ₦5 ɗin. Na ce ba zan faɗi ba. Sai ya kira sunana Maryam. Na ɗaga kai na ce na'am. Ya ce duk gidan nan wane ya fi son ki? Cikin sauri na ce yayi Tahir kaɗai. Sai na ga ya kaɗa kai ya ce haka ne. Ya taɓa gaya miki in kin girma shi zai aure ki? Na dubi Garba na ce aure? Shi kansa ya san ban san komai ba. Sai ya yi ‘yar dariya ya ci gaba da cewa, ke kina ganin mama za ta yarda? Na ce ni ma ban sani ba. Mun fi minti 10 Garba na kallo na, ni kuma ina ta ƴan kalle-kalle na. A wannan lokacin Garba ya yi ɗan dana sanin faɗa min wannan maganganun. Domin shekaruna da tunanina sun nuna masa ban fahimci kalma da yake nufi ba. Har muka iso gida yana nuna min kada in kuskura in faɗa wa kowa abin da ya ce min. Tahir da Garba sun samu aikin hana fasa ƙauri wato customs. An kai Tahir jihar Cross River, yayin da aka kai Garba jihar Kano. Wannan ya faru ne a zamanin ina da shekaru 13. Hoton Tahir da Garba cikin kayan sarauta sun yi manyan kati suna manne a ɗakin mama da ɗakin Alhaji. Kyawuna da cikar halittata sun bayyana ne da na kai shekara 14. A ɗakin mama ina sanye da wata baƙar riga kwance ce da matar yaya Kabir ta aiko. Da ƙyar aka bani ita, shi ma sai da na gwada aka lura ta matse min ƙirji yadda zan muzanta a ciki. Sannan mama ta ce an bar min. Da yamma ranar Asabar ina zaune a gefe ɗaya a ɗakin mama ina gyaran kayan yara. Kayan yara da na goge. Sai yaya Tahir ya yi sallama ya shigo ya ce, Mama, ga ɗanku na kawo muku. Ni ma na juyo na dubi kowanne ne baƙon. Ashe Garba ne. Domin ya daɗe bai zo ba. Sai mama ta ce, kai Garba, mun yi fushi. Ashe don wannan yaron kake zuwa? Don bai nan sai mu ji ka shiru? Ya ce, mama ba haka ba ne. Yanayin aikinmu ne kawai. Ta ce, eh da wannan kuma. Hala yau ma aurenka ne ya tashi aka zo sanar da mu. Nan da nan Garba ya fiddo da ido. Haba mama, aure? Ai ko zan yi sai na jira Tahir ya yi nashi sannan zan yi. Mama ta ji daɗin zancen Garba, domin kusan abin da take so kenan. Ta ji ana masa gugar zana. Ta shige wasa da haƙora, tana ɗan kallon Tahir a kunyace, sannan cike da ƙaunarsa tare da soyayya irin ta ɗa da mahaifi. Ta ce, kai Garba, in za ka nemi aurenka ka nema. Har yaushe za ka sa jiran wannan shugaban shiriritar? A nan ne shi kuma Tahir da ke zaune bisa kujerar da Tahir ke zaune ya janye hularsa ya shafa sumarsa ya yi murmushi ya ce, ai ni mama na riga da na kammala aurena, addu'a kawai ya rage a shafa mana. Ta ce, kai tafi can, a ina matar take? Ba mu san da neman aure ba kai, ko dai ɗiyar aljanu za ka auro? Ya ce, ni fa mama duk duniya bani da mata sai ‘yar uwata wannan Maryam. Wallahi.
Ban san lokacin da na tsaki kayan da ke hannuna ba. Shi kansa Garba na lura bai ji daɗin yadda Tahir ya yi ba. Balle mama da ta kusan tsine masa ta ce, wallahi wallahi Allah kenan. Kar ka sake yi min maganar wannan yarinyar. Idan har kana son in taka zuwa gidanka, sannan in yi zumunci da matarka da 'ya'yanka, in dai wannan yarinyar ce bani ƙaunarta, bani ƙaunar mai santa a duniya, kada ka ƙara min zancenta. Tahir ya miƙe tsaye yana huci ya ce, Mama sai dai ki mutu, amma na auri Maryam na gama. Sai dai sai kin sanar da ni aibin yarinyar, wadda tun farkon rayuwarta kike ƙoƙarin watsar mata da rayuwa, Allah bai ba. Ina so ki sani halayyar abin da kike mata. Yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa na auri Maryam, in ga ƙaryar ƙiyayya. Sai kin amfana da 'ya'yan Maryam, baki amfana da 'ya'yan cikinki ba. Garba ya ce, come on Tahir, kada ka zama sakarai mana, kana da hankali kuwa? Ya ja shi suka fita waje, yayin da mama ke bin su da cewa, Garba ƙyale shi, ya gama zagina akan wannan tsinanniyar jarababbiyar. In ya so sai ta tashi su haɗu su dake ni. Ƙila yin hakan hankalinsa zai kwanta. To a nan kuma fa ta rushe da kuka. Garba har da haɗewa yake don ya samu ya fidda Tahir. A wannan satin kam na ɗanɗana kuɗata. San gidan babu mai yi min magana. Tsakanina da 'ya'yan gidan sai hantara da tsaki. Kowa ya ce wai saboda wannan banzar ake zagin mamanmu. Yayin da Yaya Kabir ya zo ya samu Tahir a wannan lokacin. Shari'ar har wajen Alhaji. Sai a wannan lokacin ne Alhaji ya ji abu daga ɓangare na ya ce, to kai Kabir, in ban da rashin hankalinka, a yau Maryam ko karuwa ce ai 'yar uwarka ce. Don Tahir ya ce zai aure ta har ka ce ba za ka amince ba? Yaya Kabiru ya ce, Baba, wannan ba shine manufata ba. Yarinyar nan tun tana 'yar ƙarama Tahir ke tozarta mahaifiyarsa a kanta. To ina kuma ga in sun yi aure? Mama ta yi maza ta ce, ni kam Alhaji in har ka amince da aurensu to zan bar gidan nan. Alhaji ya yi shiru ransa ya ɓaci. Akan me za a ringa ƙin marainiya ya ce, to shi kenan, ki je ki aura wa Tahir wadda ranki yake so, ni kuma babu ruwana da hidimar iyalinsa. Tahir ya bar Katsina bai yi sallama da kowa ba. Hakan nan bai ƙara zuwa ba sai da aka yi masa canjin wurin aiki zuwa Bauchi. Bayan wata 8 kenan da yin rigimar. Ina hangensa daga ɗakin da nake kwana, wato ɗakin yara. Tahir ya fita daban da sauran 'ya'yan gidan. Kyan halitta da tsafta zuwa kyawun hali, mutum ne mai tsoron sarki Allah. Idan aka yi la'akari da yadda yake riƙe addininsa. A wannan lokacin ya fetso da ado a wani tsadaddan bowel. Ina tabbatar miki wannan ita ce rana ta farko da na so ƙwarai a ce Tahir ya aure ni. Ya fidda ni daga huƙubar wahalar rashin 'yanci da nake ciki. Ba wai don ina son shi ba, domin zuciyata da hankalina ba su mallaki abubuwan da zan gane so a jikin ɗan adam ba. Mama ta shiga murna da ganinsa. Babu ma da ya ce su fito ƙofar gida su ga ya yi sabuwar mota. Ni kan laɓe na yi ta ƙofa ina hangen su a tsakar gida suna ta shewa. Ban dai leƙo ba har na ji yana shaida musu cewa ya ɗauko hutu ne na sati 2 sai gabana ya faɗi. Na tabbatar kafin ya bar gidan nan sai ya tsunduma ni cikin wani bala'in.
Har kwana 2 inda duk na san zan ga Tahir ina kaucewa. Shi ɗin ma bai nemi ya ganni ba. Ban sani ba ko ya canza ra'ayi ne a kaina, ko dai yana gudar min fitina ne, oho. Duk lokutan shigowarsa na san su, ina kuma kiyayewa yadda ba za mu haɗu ba. Tsarin gidan mahaifin Tahir Alhaji Ibrahim kamar haka yake, wato irin ginin masu kuɗin da ɗin nan ne. A ƙofar gidan dakali ne suka sa a ƙofar shiga gidan. A zauren farko ɗaki ne ciki da falo na Yaya Tahir ne, amma uzulinsa na baƙi ne. Sai zaure na biyu wadda ke da ɗakuna kamar uku na yara maza matasa. Sannan a shiga wani fili wadda aka yi ma shuke-shuke. A nan akwai hanyar da za ta iya kai ka sashen Alhaji, sannan wadda za ta kai ka tsakar gidan su mama. A tsakar gidan an yi doguwar baranda wadda a ciki ya ƙunshi falo da ɗakunan su mama da ɗakin yara. Amma a tsakar gidan akwai wani ɗaki kusa da sito, shine 'yan matan mama suka koma. Ni ma can ɗin nake kwana. Tahir ya samu kwana 5 da hutunsa. A wannan rana gaba ɗaya gidan kaf sun kwashe sun tafi yinin biki cikin gari. Sai Hajiya Balaraba sai ko ni ina cikin ɗakinmu ina wanka. Ganin mama bata gidan sai na wanke gashina. Na je gaban madubi na ɗauki kum da man kitson 'yan mata wato Hauwa. Ina gyaran gashina na ƙyalƙyale da dariya domin na tuno lokacin da na dinga rusa kuka da mama ke yanke min gashi. Yau gashi ya dawo har ya fi na da can.
To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shirinmu na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. Ni Zainab Abdullahi Raji na karanto labarin. Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya ta kawo muku. Ku kasance da mu lafiya.
Insha Allah sai.